Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu da sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Duna na Balkin Sambo. Shirin Duna na Balkin Sambo shiri ne da ke tattaunawa da Professor Aliyu Ibrahim Kankara, wadda masani ne kamar yadda kuka sani a harkar tarihin Dr. Mamman Shata. Wadda ga wanda yake bibiyan wannan shiri, idan ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda Uwawu ƙusoshin birni ya tafi zai je ya ɗauko Shata a garin Funtuwa. Haka yake, Prof?
Kwarai da gaske.
To sai mu ji yadda abin ya kasance, Prof.
To yana sauka Huntuwa ya tadda Shata zaure. Sai Shata ya miƙe ya ce, amma dai makuwa kai ko?
Ta, da ya gan shi.
Eh, ya ce a'a, ba makuwa nai ba. Zuwa ne in tafi da kai Kano, babu makaɗa babu waƙa na kirki, tunda ka je ka yi mamu ɗanɗana haukaci. Aka samu wannan 'yan matsala, ka dawo ka zo ka zanna Huntuwa. To Kano sai dai komi sai dai lallaɓawa muke yi. Saboda haka yanzu da Alhaji Maulata Bako da Ammani Inuwa Fage da Garba Monita da Ibrahim Waya da su Alhaji Ahmadu na Huntuwa Sa'in Katsina, saboda a lokacin shi ejen ne na alhazai a nan cikin Kano.
Haka.
Da wasu da yawa fa da dama da ita Hajiya Kara Uma suka aiko ni, suka ce in zo in tafi da kai Kano, akwai wasa da za a yi.
To.
Sai ce ayya, kuma ka da ni an jima da daddare ƙarfe 8 za mu yi wasa a Victory Hotel da daddare. Sai ce to ai Kano ta taushe Victory Hotel na Huntuwa. Saboda haka duk abin da kake ciki, tunda ba mutuwa ba rashin lahiya, kawai ka tashi mu tafi Kano.
Wato tunda dai an same shi lafiya, cikin ƙoshin lafiya.
Sai ce to domin in yi balansin ɗin equation ɗin, haƙuri za ka yi mani mu je, tunda 9 za a fara wasa, amma ni zan je tun 8. Mu fara wasa ƙarfe 12 zan miƙe in roƙe su arziki. A'a, cewa zai je fara wasa 7. 8 zai roƙe su alfarma cewa ga tahiya ta kama shi zuwa Kano. Shikenan ya ce yanzu nan zama za mu ta yi har dare har sai ka fara wasa. Sai ce to ai tunda haƙƙi ne a ɗan ba su haƙƙinsu. Su ganni.
Haka.
In suka gani daga nan duk abin da zai biyo ba sai in roƙe su alfarma. Zan a ce yanzu kawai sun gane disappearing na gudu. Ya ce to shikenan ya yarda. Da daddare aka gama cin abinci, aka yi komai, aka yi sallah, aka jefa kalanguna cikin da kaya da komai da komai cikin motar Shata. Shi ya zo da Opel.
Shi Uwawu.
Shi daga nan Kano ya tafi da Opel can Huntuwa. Shi kuma Shata yana da Pijo.
To.
Saboda haka sai ya bashi mota ta ce kai zaka tuka mota ta Opel zuwa Kano. Su kuma yara suna da doguwar safa cikinta aka loda waɗannan kalanguna da sauran kayansu da komi. Sai aka tai Victory Hotel.
To.
Shata ce me zaka shiga? Ya ce shiga me zan yi, ai ba sai na shiga ba. Uwawu na cikin mota Pijo ɗin Shata. Ya ce mani yana ta diba agogo, Shata tun da ya fara sa wajen 7:30 sai ƙarfe 12:04. Kai da kace zaka hito 8 a kama hanya.
Dama dai yaudara sai
12n nan sun isa a babatun yaudara ba, wato Abin ne, wato bai san abin da zai tada ba a cikin wurin bikin.
abin ne. Haka.
Ya yi ta wasa, ya yi ta wasa, ya yi ta wasa, ana ta kara kai na waɗannan maroƙa su zo, wannan ya bashi kuɗi. Yana ta calculating agogo, yana riƙe da agogo sai da aka kai 12:04. To daga nan sai Shata ya miƙe ya he ya ce to ga bako can uwa shi ke jira na, kunji kunji kaza kaza. Ya roƙi alfarma. Mutane kuma suka amince.
Haka.
Ya zo ya jawo motar nan Opel tashi ya shigo da daddare. Kuma ka san hanya babu kyau. 12:04 suka baro Huntuwa. Amma da ƙarfe 6 suka iso nan wurin.
Shidan safiya.
Eh, shida na safiya, awan su 6, saboda na ce mai saboda me kuka yi awa 6 kayan, sai ce saboda hanya ba kyau.
Ba hanya.
Motocin guda uku ne, da wannan dogo safa tana can baya. Shata shi ke gaba da mota shi Opel ɗin ta wannan. Saboda haka asuba na yi ana kiran sallar asubahin hwari sai ga su sun iso nan Sabon Gari gidan Hajiya Kara Uma. Ai kawai Sabon Gari sai ta ɗinkire. Aka ce ya cika alƙawari, ya cika alƙawari. To ƙarshen ta Shatanka da ya zanna sai da ya wata 7 Kano a lokacin.
Wai, daga wannan zuwa.
Babu abin da yake sai zuba waƙoƙi. Duk wani wanda ka sani ba a yi mashi waƙa ba a baya. To a wannan lokacin aka yi mashi waƙa. Kaga shi ma wannan a daidai wannan lokacin ne ya samu waƙa fa. Sarki Mijin ya Sarki Labaran.
Shi wawu. To.
Amma sai da aka da saboda January 1964 shi aka yi mashi waƙa. Shi kuma Umar Ɗan Duna 1971 aka fara yi mashi waƙa.
Sannu na Ado ɗan Obale, shi kuma 1963 aka yi mashi waƙa. A wannan Ɗan Maraya Mai Kayan Mota 1968 aka yi mai waƙa. Shi kan shi Uwawun ya ce Gawan ya hau mulki da sati 7 daidai wa daida ya kawo ziyara Kano. Radda ya kawo ziyara Kano, ziyara aiki Kano, ran nan Shata mai waƙa da daddare.
A shi Gawan.
Kusoshin Binni.
To, a
Uwawu, eh. Shi ma 1966 ya yi waƙa ya Haji Maude na Amina, Maude Tabako. Amma ita wannan da yake cewa Maman ji kan bawan Allah, ita 1975 ya yi ta. To wasu daga ciki wannan zuwa ya rejuvenating ɗin career ɗin shi ta Kano. Da ya dawo ya sake sabunta al'amarin shi tsakanin shi da Kanawa. 1962 October, to shine ya ja mashi ya dinga komawa Hunto, suna gaito shi yana dawowa. Sai aka ba shi permanent ɗaki a nan Niger Club na shi wannan Alhaji Maude Tabako.
Haka.
Kaga amma daga 1950 da sadar sarkin Kano Sanusi ya ɗan yi mai wannan shagube bagarin zuwa 62, Shata bai ƙara leƙowa Kano ba.
Haka.
Sai dai ka ji shi ya tai wani wuri. To amma ita Kara Oma ita ta play greater role da ita da su Uwawu da su shi wannan Maude Tabako. Ya je ya taho da shi, aka zo aka ce ashe dai Shata dai ba wai ya hushi da Kano ba ne, ba a je aka nemo shi ba ne.
Dalili ne.
To duk waƙoƙin Kanawa da aka yi ta, aka yi ta, aka yi ta, an yi su wannan ɗan tsakani. Su Mudi Jikan Manzan Allah, Mudi Sharif kenan. Ga sunan dai su Sidi Ahmed, Sidi Ahmed kanan Mamuda, Sidi Ahmed kanan shi Mamuda Sharif.
Haka.
Ga sunan dai.
To, Professor, yanzu lokacin da shi Shata ya dawo Kano, da iyalan nasa ya taso ya dawo ko kuma ya baro su can, tunda ai nan kafin ya tashi ya ce su kwashe ko allura kar su bari?
Naji. Ba da iyalan shi ya dawo Kano ba, bai ƙara zama Kano da iyalan shi ba. Amma nan Niger Club sai aka ba shi ɗaki su ciki da falo da ban ɗaki misali. In ya ɗauko mata tai, ta wata guda sai ya maida ta, sai ya ɗauko wata ko kuma ya aika.
Su nawa ne lokacin?
Matan su uku ne.
Su uku ne lokacin.
Idan Hajiya Yalwa ta zo ta yi kwanaki, daga nan sai ya maida ta, sai ya ɗauko ƴar garinmu, ƴar kankara, Hajiya Binta Fan Ɗari, ƴar kankara.
Haka.
Sai ya ɗauko ta, sai ta zo ta yi wata 3. In ta yi wata 1 ko wata 2 ko wata 3 a nan, sai ya ɗauke ta sai ya maida ta, haka ya riƙa yi. Ka san a cikin makaɗa da mawaƙa ba wanda ke yawo da mata ne haka in ba Shata ba.
To sai shi.
Ko dai akwai wani, to Shata hishin yawo da matan shi. Saboda galiban zaka ga ana taya garuruwa haka, ana saukan masarakuna in za a yi bikin wankan sarauta. Zaka ga Shata yakan je da mata ne. To a nan Neja Club ma ya zan watan nan 7 da ya da matan shi ya zanna.
To Neja Club ɗin.
Eh, a nan Neja Club ba.
To nan ma Neja Club wasan yake yi?
Wasa yake yi da sahe zuwa da daddare. Baya komi sai dai su Umar ɗin ɗan Duna, su kusoshin Binni Uwawu, su wannan Ahmadin Gai ɗin nan, su wannan Sidi Mijin Hotiho, suke halarta fada Shata. Shine ake ce ma fada ta Shata a can Neja Club, ɗakin shi za a je a zanna a yi ta hira, a yi ta hira.
Ni ko wane ne Sidi Mijin Hotiho ɗin nan? Kuma yaya tarihin sa yake?
Shi Sidi Mijin Hotiho ɗan tauri ne, ana ce mai Abdulkadir a nan cikin Binni.
Amma to bari mana mu ɗau wannan tallan, idan muka dawo sai kuma ka ɗora mana daga shi wane ne ma Sidi ko Mijin Hotiho.
Sidi Mijin Hotiho ba?
Eh. To wane ne Sidi Mijin Hotiho, Professor?
To ka san banda yaƙin basasa da aka yi daga 1967 zuwa 1970, akwai kuma tarzoma Kano da aka wanda ba kowa san da ita ba.
To.
Tarzoma Kano A banda ta Mai Tatsi ne.
Banda ta Mai Tatsi ne?
Tarzoma Kano ai ita ce April 1968, ana cikin yaƙin basasa na Ojukwu ai aka yi tarzoma Kano April 68.
Na'am.
To dan a zanna lahiya sai an mani Inuwa Fage ya aika, sai aka ɗauko Shata da shine Maudata Bako a can Hunto da Allah ya zo ya yi waƙoƙi na a zauna lahiya.
To.
To da ya zo ne a wannan ɗan tsakanin ne ai yema Sidi Mijin Hoti ho waƙa. Za a yi babbar sallah. Amma saura kwana ɗaya biyu a yi babbar sallah. Yau sai uban gidan shi, shi ɗan tauri ne.
Shi Sidi.
Shi Sidi ɗan tauri ne, bai yi karatun boko ba, amma shi ɗan tauri ne a nan cikin Binni, wanda daga baya ya ma koma yana gadin makabarta kuma.
To shi Sidi.
Shi Sidi Mijin Hoto, ai har gidan shi naje.
To.
Ga nan Mandawari Sabon A ya rasu, ya 2000 ya rasu, yau bana shekara ta 23 da rasuwa.
Amma ya rasu yanzu ko?
Eh. To shine an ba shi kuɗi naira fan 17 ya je ya sau raguna guda 5.
To.
Na uban gidan shi wanda za a yanka a raguna na layya. Na ce maka gobe jibi to gata za a yi babbar sallah ta 1968. To saboda haka da ya anshi kuɗin nan ya kama hanya zai tafi kasuwa inda ake sai da raguna, sai Wani A'a, sai wani sai ya ce mashi ga Shata can Niger Club yana wasa.
Ana waƙa.
Sai ya tahi. Da ya tahi kallon wasan Shata, ya ji kalangunan nan sun ciba mashi, sai aka yi dace sai ya kira Bala Mahaukaci. Bala Hasken Hwada. Sai ya ce da Allah ga kuɗi na fan 2 ka ba Shata ya man waƙa. Aka yi dace kuma Balan ya Hasken Hwada, Bala Mahaukaci maroƙin Shata, sai ya miƙa mai kuɗin. Kuma aka yi dace waƙa ta zo. Ka san ko maroƙi ya ba Shata kuɗi, sai in an yi dace in Allah ya kawo waƙa.
Ya faɗi sunan.
Amma da ta zo ɗin kuma zai yi ta.
Saboda haka shi Bala Hasken Fada an yi masa kenan waƙa.
A'a.
Ba a yi ba.
Ba Bala Hasken, shi Bala Hasken Hwada shine maroƙin Shata. Shi ake ba kuɗi ya ba Shata. Ya ce he wane ya baka kaza, ya ce da Allah kai mai waƙa. To shi Bala Hasken Hwada, Bala Mahaukaci kenan. Shine Sidi Mijin Hoti Ho ya kira gehe guda maroƙin Shata.
Haka, to haka.
Ya miƙa mai fan 2, shi kuma ya je kai ma Shata, sai ce to Sidi Mijin Hoti Ho yana miƙo gaisuwa. Sidi Mijin Hoti Ho ya ce yau ya yi fara sa'a. Ya take sa'a tun da yau gashi ga Alhaji Mamman Shata, saboda haka a ce mai wani abu. Ai kawai daga nan sai aka ɗauki waƙa ta ranar Sidi Mijin Hoti Ho. To an ɗauki waƙa ana ta yi, da ya je kalanguna sun tsuma mashi. Sai ya hito tsakiyar hile na ƙoƙarin ƙwaƙulo waɗancan fan 17 ya ma Shata kyautar su. Inda Allah ya taimaki shi wancan ubangida nashi ba a ba Shata wannan kuɗi ba. Kuɗin suna cikin ajihu ɗan ƙwaƙule. Ajihun nashi kamar guda biyu ne, akwai ɗan ƙwaƙule can ƙasa.
Na gane.
Ya yi ta ƙwaƙulawa tsakiyar hile, ya ta ƙwaƙulawa ya kasa hiddo kuɗi. Kai kuma Shata sai kai tsammanin ƙarya ce irin ta 'yan binni.
Eh, babu kuɗi.
Burga ce ba kuɗin. Shi kuma tsakanin shi da Allah akwai kuɗin fan 17, amma fa ba nashi ba ne.
Amma fa na saƙo ne.
Amma kuma ya shiga ya sha ta dubu. Ƙoƙari yake hiddo kuɗi ya miƙa ma Shata kyauta su. Shine da Shata ya ɗauka cewa akwai ƙarya cikin al'amarin. Sai ce kai kowa ya tsare gaskiyar shi tsaf, in dai ka riƙe gaskiyarka to sai ka yi yawo ko ina. Shagube yake mai. In za ka zo ka ba da kuɗi fan 5 a maka waƙa, ai ba sai ka nuna ƙarya ba. Ka zo kawai ka ce a maka waƙa tsakani ga Allah. Ba sai ka yi ƙarya ka ce ka zo ka yi taurin kwakwalo kwakwalo kuɗi ba, alhaji ba ka da kuɗin. Ya ce wallahi ƙarya ba ta zuwa ko ina ranar sai da mijin hoti ho. To sai daga baya sai fahimci cewa ashe da gasken ne. Bayan an gama yi mashi waƙa kuma, amma bai kai gaba shi waɗannan kuɗaɗen ba. To daga nan sai ya ci gaba da halartar shi ma nan kwa da Shata ana zama ana hira.
Shi Sidi.
Shi Sidi.
To ya ma bayyana kuma gaskiyar magana.
Da su Awwalu Sabo Dogare, Malam Sabo Dogare, shi ma kaga 1960 da aka yi waƙa. Ga can ƙofar Nasarawa, amma ya rasu tuntuni. To wannan lokaci a bai zuwa gidan kowa. Ina so an baro wai in zamani na su Ado Bayero da su mai martaba Ado Bayero da su Galadiman Kano Tijjani Hashim, an daina wannan riƙe shin da suke sai in sun ga dama. Tun da ya fara hidimar Niger Club ya anshe ta gadan-gadan, ya riƙa sosai daga 1963 da 4 ɗin. To daga nan sai su Ado Bayero sai suka sakai. Suka sakai, sai ya riƙa tafiya wajen manya masu hali. Kuma daga nan duk waƙa da za a samu ko kuma za a samu al'amarin Shata, sai dai ta fuskar shi Maudata Bako a can Niger Club.
To.
Eh, to kaji.
Shi ya dawo ya zama ubangidan.
Shi ya dawo zama babban ubangida.
Haka.
Eh.
To daga nan ina kuma Shata yayi, ko yana nan dai Niger Club ɗin?
Duk inda ya haura, duk inda ya tafi, bai wata ɗaya wata biyu sai ya dawo Niger Club.
Sai dawo.
Yakan tafi Ghana Accra. Yakan tafi ƙasar Nijar, yakan tafi Cote d'Ivoire.
Duk ya je ya waƙa.
Duk inda ya je, irin su Maiduguri ɗin, su da Magaran, su Maradi, arewa ta sama. Duk inda ya je sai ya dawo ya haɗa da Kano. Kuma Kanan nan da ya iso zai iso Niger Club. Da ya zo zauna, in ya zo Niger Club, ko da wasa ko ba wasa, zaka ga wurin ya koma kamar kasuwa. Kuma su Umar ɗan Duna nan fa za su tare. Su wannan haba mai yawan buga man ɗin da ranar Juma'a yana gaishe ni, har kunya ma ke kama ni. Wannan haba mutumin 'yan leman ɗin nan. Gaishe ka na ya lema leman, yana yawan buga man, wallahi muna waya da shi.
Alhamdulillah. Aiko yana jin kai.
Da su sarki mijin ya Yana nan da rai.
Yana da rai?
Da su sarki mijin ya sarki Labaran.
To aiko zai ji ka.
To duka nan ake tattara su Umar ɗan Duna na Gwandu, su ɗan Maraya mai kayan mota, su ɗan Ubala na Ado, su shi wannan haba a wani Sabo Dogare. To duk nan ake, su ne mahalarta zauren Shata, da su wannan Ahmadin Gaya. Duk nan ake halarta zauren Shata. To da
Aiko Ahmadin Gayan nan an ce kamar ba likita ba ne shi ko?
Ahmadin Gaya ko zo in kashe ka da turanci bai sani ba.
To.
Ahmadin Gaya.
To ana da cikakken tarihinsa shi ma?
Sosai, a to me zai hana?
To tsaya yanzu, Professor.
Yawa.
Yanzu ɗan lokacin da aka ɗeba ma shirin yayi.
To.
Ina jin shiri na gaba Sai mu tashi daga kan labarin Ahmadin Gaya.
To shikenan.
Sai a gaya masu sauraro su ji wane ne Ahmadin Gaya.
To shikenan.
Wanda Shata wa waƙa. Ko?
Eh, insha Allah.
To mai kallo da sauraro, yanzu kam sai a yi haƙuri, sai dai a madadin shi babban bakon namu mai sharhi akan tarihin Dr. Mamman Shata, wato Professor Aliyu Ibrahim Kankara, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai kuma Abubakar Rijau da ya sarrafa kyamara. Ni Abdullahi Bakoji a nuna shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe ko a wani shiri na gaba in mai duka ya kai mu. Bisalam.
Ka riƙa dai. Gwamalan giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim. Kyalkeci mai wawan kura ɗan yaro. Zaki mai tarin ƙarfi ɗan.